كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، حبيبتان إلى الرحمن.
ربنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara. Allah ya sa mu cikin waɗanda yake wa gafara. Allah ya sanya mu cikin waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan wata. Allah ya gafarta zunubanmu. Allah ya ji kan magabatanmu. Zuri'armu Allah ya mata albarka. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya saboda albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa asharihi wa ansarihi wa ashiyaihi wa muhibbihi wa ummatihi wa alaina ma'ahum ajma'ina ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alqur'ani, wannan wata na Ramadanu ana ce masa watan Alƙur'ani, watan Ramadanu watan Alƙur'ani. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Watan Ramadanu watan Alƙur'ani, watan kunya. Da yawa za ka ga mutum ba shi da kunya, amma Ramadanu yana tsayawa sai ka gan shi a masallaci a sahun gaba saboda kunyar watan Ramadanu. Ya yadda alkhairin da yake cikin Ramadanu zai iya kankare masa sharrin da ya yi kafin Ramadanu. Da yawa za ka ga matan da ba sa sallah, wanda ba hujja ba ne mace ma don tana bariki a ce wai idan ta yi sallah Allah baya karɓa. Wannan ba hujja ba ne. Ba abin da zai hana karɓar sallar karuwa sai dai in ba ta iya sallar ba. Amma in ta iya sallar, yadda shi karuwar namijin ya je wajen karuwar ta matan kuma ya dawo ya yi sallah, in Allah ya karɓa, ita ma Allah zai karɓi nata. Ibada daban, saƙo daban. Yadda shi namijin ya je ya yi zinar, ita ma aka yi da ita, ya tafi ya yi sallah a masallaci, ya tafi umra da haji, ita ma in ta je Allah zai karɓa. Abin da ake gwagwagwa, ta je da kuɗin karuwanci umra ko haji. In ta tafi da kuɗin karuwanci wanda ta yi zina, da wannan kuɗin zinar ta tara ta yi aikin hajjin ko umra, to malamai nan sun rabu biyu. Wasu malamai sun ce Allah ba zai karɓa ba, domin Allah ɗayyibun ne, la yaqbalu illa tayyib ko illa tayyib. Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai mai tsarki. Wasu malamai suka ce a'a, laifin zunubinta daban, laifin hajjinta ko umra daban. Amma hakikar gaskiya, kuɗin da aka tara na zina Allah baya karɓa su, domin ba su da tsarki. To wannan wata wata ne wanda kowane musulmi, namiji ko mace, ta sallama wa Allah, ka sallama wa Allah, ka yi abin da Allah zai yi farin ciki da kai. Domin kai saɓanka kai baka isa ba, baka kai wanda suke cewa Uzairu ɗan Allah ne ba, baka kai waɗanda suke cewa Isa ɗan Allah ne ba, baka kai wannan ba. Allah ya ce afala ya tubu na ilallahi wa yastaghfiruna, ba za su tuba ga Allah ba su nemi gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sun fi ka sabo mai hatsari, sun fi ki sabo mai hatsari. Kuma zina kullum na maimaitawa, tsakanin bawa ne da Allah. Ka dawo ga Allah, ka yi istighfari, ka tubar wa Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ma gafara. To muna zuwa gurin karatun Alƙur'ani. Wannan gurin karatun Ƙur'ani da muke zuwa, muna zuwa ne don neman yardar Allah. Duk mai zuwa gurin karatun Ƙur'ani so yake ya sami yardar Allah.
Idan rahamar Allah tana sauka a wajen da ake karatun Alƙur'ani, ya yi dace yana cikinta. Daren Lailatul Qadari, in an yi dace, kana addu'a, kana istighfari, kana zikiri, kana karatun Alƙur'ani, in kai dace, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ka cikin ‘yantattun bayinsa, ya yi ma gafara. Alƙur'ani, wanda Allah ya arzuta shi da karatun Alƙur'ani, Allah ya yi masa baiwa. Kar ka ce sai da azumi, kada ka ce sai da azumi. Aƙalla za ka fito kasuwa ko wajen aikinka, ko aya 10 karanta, kana yi goma, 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 wataran sai ka yi aya 100, wataran sai ka yi 1000, kana nan wataran sai ka ga ka kusa sauka, kana nan sai ka zama mahaddaci. Duk wanda suka haddace Ƙur'ani, suke karanta Alƙur'ani, a hankali suka fara, a hankali suka fara, har suka zo wannan matsayin. Kai ba yaƙi aka yi da kai ba, Allah ya arzuta mahaifinka da Alƙur'ani, kai kuma ya arzuta ka da Alƙur'ani, ya ɗauke ka ya kai ka makarantar Alƙur'ani. Ana a alif, an bakin gaske, wauzal, ba zan ce masa wofi ba, alif, an bakin gaske, wauzal, ana wannan, ana wannan, aka zo alhamdu lillahi. Allah ya ji kan Malam Musa Wawu, gashi a baya na nan, shi ne malaminmu na Alƙur'ani wanda muke koyon Alƙur'ani wajensa. Allah ya ji kan Malam Muhammadu Kyari, gashi a nan gefe, a wajensa muka fara koyon yadda za mu yi tsarki. Malam Wawu, saboda iya tarbiyyar yara, yana yin saƙarsa da fata da 'yar bulalarsa 'yar ƙarama, duk ba ta wuce, mai zan ce ma, 'yar ƙanƙanuwa ce, ba ta kai ƙwallon dabino ba. Shi ba duka ya fi iyawa ba, harara ya fi iyawa. Kana wasa ko kake karatu, in ya harare ka sai gaban ka sai faɗi, saboda malamai ne na asali. Irin waɗannan malaman, fatiharsu guda ɗaya ta fi saukaka ta yanzu. Saboda me? Saboda su dan Allah suke abin, ba ruwansu da wani tajiri, ba ruwansu da wani mai mulki, a'a, su yi wa 'ya'yan tarbiyya. In kaga ya yi duka, to abu ya kai intaha. In ya harara, in ya ce ashe, sai gaban ku ya faɗi. Ga Malam Kyari, ƙurɗabin nan, waƙoƙin nan na su Ahalari, su wane ne duka, kafin Malam Sani Shu'aibu da Malam na Juma, Ustaz na Juma Adamu, Allah ya gafarta musu, su Malam Hamza na layin Yan Nono, Allah ya gafarta musu. Kafin su yi mana waɗannan ba abu, ko da ke ni ba a Fage na fara yin karatun allo ba, a bakin kasuwa inda aka yaye ni, wajen ƙanwar mahaifina, gidan Alhaji Tanko Kada, a nan na fara yin karatu kafin in fara a Fage. Kuma alhamdulillahi, da Alhaji Ino Mai Mai zai tashi daga Fage, da ni ya tafi Dirimin Zungura a Ƙofar Nasarawa. Daga can nake tahowa in zo Haido makaranta, daga nan in koma Dirimin Zungura, daga nan in zo Haido, daga nan sai na cire kuma sai na ce gara in zo wa mahaifiyata talla. Nake ɗaukar talla in shiga Kantin Kwari, in je Yan Bahir in zauna a siyar, in ɗauko in dawo. Yau ga talla ya zama me? Bai zama alheri ba? Wataƙila kai baka yi tallan ba, kai ka gudu. To ni ban gudu ba, alhamdulillah. To shi Alƙur'ani, wanda ya koya maka Alƙur'ani, Allah ya yi maka baiwar uba. Idan ana neman iyayenka, aka sami babanka wanda ya haife ka, sai wa? Babanka wanda ya baka yarsa, wa babanka wanda ya koya ma karatu, babanka abokin babanka. Wannan kowanne yana da girma da daraja. To balle ni, ga Malam Tijjani a zaune, halifa na Malam Ahmadu Muƙaddami. Ran Juma'a da aka haife ni suna zikirin Juma'a, mahaifina ya ɗan jinkirin zuwa, sai ya zo aka ce, ya kai jinkirin zuwan zikirin Juma'a? Sai ya ce a haihuwa aka yi. Sai mahaifinsa ya ce sunansa Ahmadu Tijjani, kuma mai wa'azi a gurin.
A ran da aka yi haihuwar. To bayi ne na Allah irinsu. Irinsu ne mace za ta yi yaji. A ce alga ta malam, ga wancan shan ta wuce ta yi, ce ta yi yaji, kai ta maka ce ta dawo, ta maka ce ta koma gidan mijinta. Ana zuwa uwar ta shigo, ke me ya kawo ki? Sai ga dan gidan malam liman ko malam, ce malam ya ce ki maza ki, sai ce ta shiga gidan musiba, malam ya ce ki koma gida. In kuma shi ya saki matar, a ce a kirawo shi, kai ashe baka da kirki, muna nan a zaune ka kori ma ka saki matar, kai ka isa? Ɗauki ta maka je ka ɗauke ta koma gida. Saki nawa kai mata? Ta maka je ka ɗauke ta. Da kan zai ce ki fito, malam ya ce mu tafi gida. Yanzu in ta yajin ta zo, ka zo nan ka ce malam mata ta yaji, in na kira mai jan baki na ce ka je take ta koma, ka je ka gaya masa an ƙi a koma. Ba daidai nake da irinsu ba. Irin waɗannan sun wuce, ba za ta koma ba. In shi ma ka ce mai da sai ce a je a gaya masa an ƙi, shi ya ɗaura mu auren na ba wanda ya isa, babu. To dole yan uwa mu kama alƙur'ani. Wallahi sakin alƙur'anin nan shi yake jawo mana bala'ai. Kuma bala'an nan kar ka cewa ya bar malami ko ya bar shehu ko ya bar gwani ko ya bar halifa ko ya bar Alaramma. Wallahi bala'in, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Idan masifa ta taso, ba wanda ya jawo ta kawai take samu ba, a'a, wanda ya zo wucewa ma wallahi ba za ta ƙyale shi ba. Shi sa manzo Allah ke cewa ga fitintunu nan a gabanku, fitintunu, fitina kurma, bebiya, makauniya, ba ta ji, ba ta gani, ba ta magana. Kuma in ta taho fitinar ba ruwanta da mutumin kirki ko ɗan iska, ko ka kauce ko ta haɗa da kai, ko ta kauce ko ta haɗa da kai. To halin da muka haɗa kenan yanzu, wasa da alƙur'ani. Kowane mai mulki zai mulki sai an ba shi alƙur'ani, hannunsa ko rawa baya yi, hannunsa ko rawa baya yi. Ni wani na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan yi zalunci ba, ba zan nuna bambanci ba, ba zan yi kaza ba, ba zan yi kaza ba, so help me God. Shikenan sai a ce ya sa hannu a karɓi ƙur'anin kuma a ba wani. Shi ya san ƙarya yake yi, wanda ya rantsar da shi ya san ƙarya yake, wanda suka rako shi ya rantse sun san ƙarya yake yi. Alƙur'ani, alƙur'ani hannunka ko rawa baya yi, gabanka baya faɗuwa. Kwanan nan wani aka ya ci amana, aka je da shi kotu, ya ce zai rantse bai ci amana ba, ya je ya yi alwala, aka ɗauko alƙur'ani za a rataya masa, ya ce don Allah ku tsaya, wallahi na yi, ba zan rantse ba. Gabansa ya faɗi. To wani kuma wallahi sai ya rantse ɗin, duk abin da zai faru yana gani ya faru, wai ko a haɗa baki, wai a cire izu ɗaya ko biyu, wai sai wani ce ai ba da ƙur'ani na rantse ba, ai kaɗan ne. Wai wannan shine manufarsa. To ƴan uwa musulmi, wanda ya bi alƙur'ani, ya yi wa alƙur'ani biyayya, alƙur'ani zai ma jagora zuwa gidan aljanna. Wanda duk ya bi alƙur'ani, alƙur'ani zai maka jagora zuwa gidan aljanna. Yadda ka san fitilar mota, direba ya tada mota ya kunna fitila yana kallon gabansa, akwai fitila ƙarama, akwai mai hasken can gaba. Haka alƙur'ani fiye da wannan zai maka jagora sai ya kai ka gidan aljanna. Wanda ya mai da alƙur'ani bayansa, alƙur'anin saƙahu ilan nari, manzo Allah ya ce zai kora shi zuwa gidan wutar jahannama. Mai alƙur'ani, balle wanda ya haddace ƙur'ani, ba a ce mara annabi, amma ya naɗo tabarmar annabci. Mai ƙur'ani ba a cewa da shi annabi, Amma ya naɗo tabarmar annabta saboda mai zancen Allah ne daga fadar Allah zuwa fadar Annabi Muhammadu. Ya bar wa sahabbansa, sahabbai suka bar mana. Gashi nan yanzu ko ta ina Alƙur'ani, amma in za a karanta shi, a karanta shi don Allah. Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya jama'u bainar rajulaini min katala Uhudin. Annabi yana tara mutane biyu waɗanda suka mutu a yaƙin Uhudu, wanda duk ya je Madina ba abin da yake buƙata bayan ya ziyarci Manzon Allah, ya je wajen matan Annabi ya ziyarce su da shahidai, so yake ya je Uhudu ya ga inda kabarin Sayyidina Hamza yake da sauran bayin Allah. Annabi yana tafiya a ƙasa ya je ya ziyarci Sayyidina Hamza. Annabi yana hawa kan jaki ya je ya ziyarci Sayyidina Hamza, balle kai da ka je a jirgin sama, kai ya kamata ma a ce kana gaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ayyuhuma akatharu ahadhan lil Qur'ani. Idan waɗanda aka kashe a yaƙin Uhudu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin mutum biyun nan wane ne ya fi riko da Alƙur'ani? In aka ce ya Rasulullahi, wannan ya fi riko da Ƙur'ani, Annabi da kansa zai riɗa gashi ya sa shi a cikin kabarin da hannunsa. Annabi ko ya sa ka a cikin kabari da hannunsa, me kake nufi? Waye ka maka kuma? Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce inna Allah azza wa jalla qala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce man azali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya yi rigima da makarancin Alƙur'ani, a inda mai Ƙur'ani bai zama waliyin Allah ba, fa laysa lillahi waliyun. In dai makarancin Ƙur'ani bai zama waliyin Allah ba, to Allah ba shi da waliyi. To dukkanin wanda ya cuci makarancin Alƙur'ani, wanda ya cuci makarancin Alƙur'ani, Allah ya ce to na yi masa izinin ya zo mu buga. Kamar mutum ya fito waje ya naɗa hannunsa za a yi dambe, ya ce ina wanda ya isa. To Allah zai ce ina wanda ya isa ya cuci waliyina, ya zo mu buga ni da shi a ga wanda zai kaye. Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Ya zo cikin hadisai na manyan malaman nan, Manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa wanda ya sallar asubahi fa huwa fi zimmatillahi. Babbar magana, duk wanda ya sallar asubahi yana cikin kariyar Ubangiji. In kai sallar asubahi, ka daure in an yi asuba ka daina kwanciya kana bacci. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar asuba, sai ya ce da wani sahabinsa zo mu je mu ziyarci Fadima. Sai manzo Allah ya shigo, sai ce sai ya same ta ɗan yi bacci, ya ce Fadima, ta shi ke halarci rabon arzikin Allah, yanzu ake rabo. Wato daga sallar asuba zuwa bullowar rana ta fashe, wai kar ka yadda ka koma kai bacci. Daga sallar asubahi kar ka kuskura ka kwanta kai bacci. Wannan yasa malamai suke zama bayan an yi sallar asubahi su yi istighfari, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kai kuma ka kwanta kana bacci. Istighfari ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi ni Muhammadu ina istighfari a rana ɗaya sau 70, a wata ruwaya sau 100. Istighfarin ka ɗaya ya rusa zunubanka ko da sun kai yawan sama da ƙasa. Istighfarin ka ɗaya, ka tsaya kuma ka yi ta addu'a. Idan rana ta bullo ka yi sallar walaha, kuma ka ɗan yi baccin, in ya so kuma ka ɗan tashi ka kama zuwa wajen kasuwa ko wajen aikinka. To duk wanda ya sallar asubahi, sallah guda biyu munafiki baya iya yin ta a cikin jama'a. Sallar asubahi cikin jama'a Da sallar isha'i cikin jama'a, munafiki baya iya yin su. Annabi ya ce, da kun san arzikin da za ku samu wajen sallar asubahi cikin jama'a da sallar isha'i cikin jama'a, ko da jan ciki sai kun zo kun yi sallar. Wanda ya sallar magariba da isha'i a cikin jama'a yana da lada kamar wanda ya tsayuwar dare. Idan mutum ya yi a sallar magariba shi kadai, ya yi sallar isha'i shi kadai, wannan kuma ya yi sallar asubahi cikin jama'a, ya yi sallar magariba cikin jama'a, ladan wanda yi sallar zauwa da ya yi sallar shi kadai shi kadai, kuma ya dinga sallah tun ƙarfe 2n dare har ƙarfe 4, ladansa bai kai wanda ya sallar asuba cikin isha'i da magariba cikin jama'a ba, bai kai ba. To wanda duk yayi wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa kyakkyawar baiwa da girma. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, a daure, Alƙur'ani ba abin wasa ba ne. Abazar Gifari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, na ce, ya ma'aikin Allah, ausini, ya manzo Allah, yi min wasiya. Annabi ya ce, alaika bi taqwallahi, na hore ka da tsoron Allah, na hore ka da jin tsoron Allah. Fa innahu ra'sul amr kullihi ko kulluhu. Shi tsoron Allah shine mabi, shine komai, domin shi tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala shine ra'sul amri kulluhu. To tsoron Allah ba a babban riga yake ko guntun wando ba, kuma tsoron Allah ba a sunkui da kai yake ba. Allah shi ya san wanda yake jin tsoronsa. Kuma a her ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah, ka ce kai mai tsoron Allah ne, don ka muzanta wani, ka yi hattara, kada ka je Allah ya ɓata aikinka. Mai tsoron Allah, wa huwa a'lamu biman ittaqa, Allah shi ya san wanda yake tsoronsa. Amma ni da kai ban san, ni ban san ka ba, kai ma baka san ni ba, sai dai alama. Me yasa ake sata a masallaci? Ba ɗakin Allah ba ne? A wanda ya shiga ya satar yaya? Da ya zo shiga ba inna ma ya amuru masajidallahi ko? Ba mai raye ɗakin Allah ba ne? Amma ya fito ya ɗauki takalmi, ashe innamal a'malu binniyati, ashe ba mutumin Allah ba ne. In dai za a saci takalmi a masallaci, mutum ya zo ya ce Allahu akbar, to ƙarya yake. Allah zai ce ƙarya kake yi, ba Allah ka kira ba, takalmi kake jira yan an yi sujada ka ɗauka. A yaya mutum zai zo masallaci ya saci agogon masallaci? Kuma gashi masallacin wa annal masajida me lillahi ko? A yanzu kai ko a ɗakin mai unguwa ko ɗakin sirikinka ko ɗakin maƙocinka ka shiga kai sata, ai ka yi babba sata. To balle kai sata a ɗakin Allah, ashe ba sallah ce ta kawo ka ba. Saboda haka wani kuma ya zo ya saci microphone ɗin masallaci, je sai da shi naira 20, 30, 40, 100 a banza, ashe shi ma ba sallah ce ta kawo shi ba. Ka daina kiran kanka Ahlus sunna, ka daina kiran kanka Ahlus taqwa, ka daina kiran kanka mai tsoron Allah. Ka bar Allah ya sa bayi su san kai mai tsoronsa ne. ‘Yan uwa musulmi, wallahi mu dinga hattara. Duk wanda ya zare maka ido ko a malanta, kowace irin malanta, ko limami ne shi na juma'a, ko limami ne shi na unguwa, ko mai wa'azi ne shi a talabijin ko a radiyo, ko zai ce kira kansa ahalus sunna, ko zai ɓata ka a karatu cewa shi mutumin Allah ne, ɗauko ahalari, ɗauko ahalari ka kalle shi. Adireshinsa yana cikin ahalari da ya zo yana cewa shi ne na Allah, babu kamarsa, akwai adireshinsa a ahalari.
Me Ahalari? Awwal ma yajibu alal mukallafi. Me gaba? Tasihu imanihi. Yana da imanin? Ka gan shi? To ma ajiye wannan. Ba yana cewa shi ne malami ba, shi ya isa, kowa dan wuta ne, kowa dan bid'a ne, kowa kaza ne, kowa mushriki ne, kowa kafiri ne, a'a, ni dan aljanna ne, a'a, duk wanda ya bi ni aljanna zan kai shi. Ɗauki Ahalari. Wai haramu alaihi alkazibu. Ya ƙetare. Me gaba? Ku gana mun, ku yi magana ma. Walgibatu, baya yi da mutane. Wannan mimatu, ya ƙetare annamimanci. Wal kibru, me da girman kai, ya ƙetare. Wariya, ya ƙetare yin abu dan wani ya gani ba dan Allah ba. Me wal ujubu, jiji da kai, ya ƙetare wannan. Me eh me wasu matu da me wal hasadu, ya ƙetare. To ai suna da yawa. Wannan ƙwaya nawa na gaya ma? Biyar. Duk wanda ya ce maka shi ya isa, ka duba siffarsa, ya ƙetare wannan gurin. Ƙarya, riya, hasada. Mu tsaya a nan ma kawai. Wani mutum ya taɓa cewa ni ban taɓa ƙarya ba, sai wani malami ya ce wannan ita ce ta ɗaya. In ma da ba kai ba, to yanzu kai ɗaya. To wa ya ƙetare wannan? Saboda haka wannan jama'a, hawa mumbari a yi huɗubar Juma'a, a tara mutane a yi musu nasiha, a je masallaci a yi wa'azi da dai makamantan wannan, wallahi kowa ya ta kansa. Ba wanda zai ce ma kai ba za ka ƙetare ba, shi zai ƙetare, wallahi ƙarya yake yi. Yan uwa musulmi, alayka bi taqwallah. Na hore kan ji manzon Allah, ka ji tsoron Allah. Na ce ya Rasulullahi zidni, ya ma'aikin Allah ƙara mun. Yace alayka bi tilawatil Qur'ani, na hore ka da karatun Alqur'ani, fa innahu nurun laka, karatun Alqur'ani haske ne gare ka, fil ardi, a nan bayan ƙasa. In kana kar izu 2, izu 1, rabin izu, aya 10, faƙar umma tesar, karanta abin da Allah ya baka, abin da ya sauƙi daga Alƙur'ani. Wa zuhurun laka fi sama, kuma kana da ajiya a sama. A nan ƙasa kana karatun Alƙur'ani, haske. A sama kana karatun Alƙur'ani, an yi maka wata irin babbar ajiya. Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Alƙur'anu shafi'un mushaffa'un. Wai kaga Alƙur'ani, Alƙur'ani mai ceto ne kuma wanda aka yarda ya yi ceton. Alƙur'ani ceto ne kuma wanda aka yarda ya yi ceton. Ranar ƙiyama Alƙur'ani zai ceci mai karanta shi ranar alƙiyama. In dai kana karanta Ƙur'ani, zai tsaya gaban Allah. Ban san irin surar da zai zo da ita ba. Allah in alƙiyama ta tsaya kuma magani. To Alƙur'ani zai ce Ubangiji yana karanta ni, Allah ka bani cetonsa. Ramadani ya ce Ubangiji yana kishirwa da yunwa tana zama a cikinsa a lokaci na, Allah ba ni cetonsa. Alƙur'ani da Ramadanu suna ceton masu yin sayin alƙiyama ta tsaya. Ceto kuma ba na wasa ba. Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce thalathatun la yahuluhumul faza'u akbar yawmal qiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane guda uku idan alƙiyama ta tsaya ba sa cikin firgita, ba sa cikin damuwa. Alƙiyama ta tsaya mutane suna cikin firgici, amma waɗannan mutane guda uku ba sa cikin wannan damuwa. Kuma idan Allah zai hisabi ba sa tsoro, Allah ya amince musu. Kamar yanzu ana checking, ana screening, ko an je ɗaukar ma'aikata, Ana screening, kai zo nan, tsaya nan. Sai wani ya zo cewa ne koma can ka zauna, kai ku bashi kujera ya zauna, akwai alama ya ƙetare ko kuwa? To mutane suna tsaye a layi, aka ce koma can a baka kujera ka zauna, wataƙila ka ƙetare da irin wannan. To akwai mutanen da alƙiyama in ta tsaya suna cikin kanafullah. To waɗannan mutane hisabi ma ba zai dame su ba. Rajulun qara alqur'ana ibtiga a wajhillahi, mutumin da ya karanta qur'ani dan neman yardar Allah. To a nan kuma ake rigimar, ba karatun ba, dan wa kake yi? Dan Allah kake yi ko dan aji? In ka zo kana sallah kowa ya sani, murya kama ba a jinta sosai. Sai ka zo za ka yi limanci, ga wani babban mutum a bayanka. Nan na ga wani yana sallah, na je gidan wani babban mutum, sallah ta ritsa da ni irin ta azumi ta shan, na karɓi rabona zan fice, sai aka sha tsaya a yi sallah. Kawai sai na ga liman ya kama sallah. Ta ce a wannan har ya iya kuka a shi, tun daga manya a baya, wai har kuka yake yi. Sai na ce in ya gama sallar, wanda yake zuwa gidansa ya tambayi matarsa haka yake kuka a gida? To ai innamal a'malu binniyati. Ka zo kawai cikin jama'a dan kaga taron jama'a, wane ya zo, wane ya zo, kuma ka ce zaka fashe da kuka? A wannan ƙarya kake. Kai kuka a gidanka ya fi maka kai kuka a cikin mutanen. Ai an tambayi Aisha, matan manzo Allah duk suna faɗe da yake yana karatun yana kuka a ɗaki daga shi sai matarsa, yana sujadar ɗakin ma ba ɗakin manzo Allah ba wani mai girma ba ne, sai dai a gurin Allah yake da girman. Ba ɗaki ba ne kafa kaza ta kai idan ma zai sujada sai ya ɗauke kafar Aisha ya mai da ita gefe sannan ya sa goshinsa. Ɗakuna ne na tsoron Allah, ba na alfahari ba. Takan ce ta taɓa jin annabi yana ya tashi yana sallah, yana sallah, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe. A'a, ta ce ko ya mutu ne Allah ya karɓi ransa. Sai da ta kama ɗan yatsunsa da tafin ƙafarsa sai ta ji yana motsi, sannan sai ta koma ta kwanta. A sujjadar cewa ke subhanaka allahumma wa bihamdika gufranaka, addu'o'i yake yi. Mutumin da Allah ya magafara, inna fatahana laka fatahan mubina. Amma abin mamaki ya miƙe cikin dare yana ibada. Wata rana suna kwance da matar a sai da Aisha, sai ta ga ya tashi a hankali ya zare jikinsa. Ashe ta buɗe ido tana kallonsa. Sai ya buɗe ƙofa sai ya fito. Ita ma Aisha sai ta buɗe ƙofa sai ta fito. Kishi ne ɗan same ta, saboda turji man tasha'u min hunna wa tu'wi ilayka man tasha'u. Allah ya ba annabi dama, yana ɗakin wannan matar, in ya ga dama ya tashi ya je ɗakin waccan matar, in ya ga dama daga nan ma ya wuce wa ɗakin wata matar, duk Allah ya da ba komai. Su kuma matan sun yadda. To amma su kishin da suke yi, yaya matsayina har ba zan iya riƙe annabi zuwa sallar asuba ba? Me ya same ni kuwa ba zan iya ba? Sai ta ga annabi ya tafi, sai ta bi shi. Ga duhun dare, tana ina tafiya, ina tafiya, sai je makabartar Baqi'a, tana nan makabarta ce a Madina. Ya shiga ciki ya daɗe, sai ya fito. Sai Aisha ta dawo a hankali, sai ta shigo cikin ɗakin sai ta kwanta. Manzo Allah sai ya zo ya kwanta. Sai ce Aisha, ce labbaika ya Rasulullahi, ku daina yi wa matar annabi irin kiran nan da samari 'yan boko suke wa Aisha, ya Aish, ku daina wannan, annabi ne ya isa ya matarsa haka. In ubanka yana yi wa uwarka irin kirarin da ake mata a dandali, kai ka mata? Aisha uwarka ce. Ko ka gani a littafi annabi ya ce ya Aish, ya Aish? Mutum ne tsakaninsa da matarsa, ubanka ne tsakaninsa da uwarka.
Ba shi abokiyar wasansa ce, ita ma tana wasa da shi. Kai ku ba abokin wasanka ba ne, ubanka ba abokin wasanka ba ne. Da yawa za mu ji irin waɗannan 'yan yaran da suka dan samu ɗan doktoci ɗan kwanan nan, wani ma ko ahalarin cikakke in ka aje shi bai iya ba, sai ka ji yana cewa ai manzo Allah wata rana yayi wa matarsa kiss. Kalmar kiss ɗin kalmar bature ce, ba ita ya kamata kai gaya wa annabi da matarsa ba. Akwai dabarar da za ka yi cikin ladabi, cikin biyayya, cikin tarbiyya, cikin yadda za ka nuna wa mutane su yi ma'ashara mai kyau da iyalansu. Ya tabbata cikin hadisai na Buhari, Muwaɗɗa Malik ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sumbatar matarsa yana azumi, amma kuma sai matar ta ce, to fa annabi ba irinka ba ne. Kaga an maka doka, annabi ba irinka ba ne, kuma ba cewa yayi kai ba, shi yana da wani matsayin yayin. Kar ka ce wai kiss kamar wani barikanci kenan, kiss barikanci. Ka ce yana sumbatar iyalinsa yana azumi, kalmar ta fi daɗi. Yanzu kamar ka ce da wannan waye kai, wannan waye, ubanka ne, babanka ne, abbanka ne, mahaifinka ne, wacce tafi daɗi kuma wacce ce daidai? Uba, abba, babanka, mahaifi, wacce ce tafi tabbata? Mahaifi. Ba tafi ladabi ba? Kuma ita ce an uwan babanka ya zama babanka, amma mahaifina wanda ya haife ni. To yana da kyau yan uwa musulmi, ƙur'anin sai an karanta shi ibtiga a wajen Allah, don girman Allah. Wallahi kaga duk wannan karatun yanzu da muke yi, wallahi sai an yi tambaye mu. Huɗu ba da kawo mambari kana huɗu ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Karatu da kake na Alƙur'ani, Allah sai ya tambaye ka. Ilimi da kake badawa, Allah sai ya tambaye ka. Ya kamata mu nutsu yan uwa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta Qur'ani ibtiga a wajhillah wa amma bihi qauman wa hum bihi raduna, da mutumin da yayi wa mutane limanci suna so da waye zai limanci na wani kai, subhanallah, to bari dai in bi, ya bi a dole. Mutane kana musu limanci amma ba sa so, suna bin ka ne ba yadda za su yi. Wa rajulun qara al-qur'an ko wada'in yad'u ila salawati ibtiga a wajhillahi, da ladanin da yake kiran sallah don girman Allah, don girman Allah. Kuma ranar kiyama shugabanka Bilalu Alhabashi, liman Imam Alhabashi shine shugabanka. Masu kiran sallah sun fi kowa tsawon wuya a lahira. Masu kiran sallah ba sun fi kowa tsawon wuya. Ka ɗauko ahalari ne maka magana ahalari. Kun ga wannan gaba ɗayansa ahalari ne. Kun gan shi? Waye yayi? Ba ya rubuta shi? Marigayi Malam Aminu Dina Abubakar rahmatullahi alaihi, Allah ya gafarta masa. Shi ya tafi neman inda mai ahalari yake garinsu, ya dinga yawo tun daga Masar ya fada wannan ƙauye, ya je wannan gari, ya je wannan makaranta, sai da ya samo garin wanda ya rubuta ahalari. Ya dinga ɗauka tun daga awwal ma yajibu alal mukallafi, sai ya ɗauko ya nemo hadisi ko ayi Qur'ani, sai ce ga abin da mai ahalari yake nufi. Malam Aminu Dina Abubakar, ba littafin a kasuwa. Kwanan nake cewa da 'ya'yansa a fitar da wannan littafin a kasuwa. Wannan kun ga dai ahalarin, kun gani bai kai wannan ba, amma dubi yadda ya mai da shi. Wai harim a dai alkar zibu, sai da ya kawo magana ƙarya da Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Giba sai da ya kawo wannan, da 'ya'yan suka kawo min, na ga ya zan yi da shi, sai da na hau jirgin sama na tafi Madina. Awa hudun nan na samu abin da zan samu a Madina, na samu abin da zan samu a Makka, na samu abin da zan samu, na yi masa addu'a ta alheri.
Ina roƙon 'ya'yansa su fitar da wannan littafi, su fitar da shi a kasuwa, mutane su neme shi su ga abin da Malam Aminu Dini ya rubuta akan mai Ahalari. A kuma je a duba Malam Mai Ashimawi, a je a yi kallo. Bayi da na Allah ga sunan ratata. Allah ka sa mu dace don albarka Annabi. To wada'in ya da'u, mai kiran sallah wanda yake kiran sallah guda biyar don Allah, wa abdun, da bawa, a hasana fi ma bainahu wa baina rabbihi, da bawa da ya kyautata tsakaninsa da ubangidansa da Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma ainihin bawa mai jin kunyar Allah. Idan kana jin kunyar Allah, to Allah ma yana jin kunyarka. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk mai sha'awar ya gamu da Allah, Allah ma yana sha'awar gamuwa da kai. Wato kana jin daɗin ibada, kana neman yardar Allah, to Allah ma yana son ku haɗu. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Wanda ya nemi ya rabu da Ubangiji, baya son gamuwa da Allah saboda miyagun aikinsa, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma baya son ku haɗu. Allah yadda za mu dinga faɗar farar Ƙur'ani a hankali a hankali, kaɗan kaɗan, mutane suna ji, domin wani yanzu ƙur'anin sama yana nan duk gizo-gizo ya masaƙa, yanzu yake ɗaukowa ya bubbuge ya bubbuge ya taho makaranta. Allah ya mana albarka, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Akwai da yawa mutane suna mana test, wasu na aikowa, akwai marasa lafiya, za mu yi musu addu'a Allah ya ba su lafiya. Akwai waɗanda rashin lafiya da yawa ya same su, likita ma ya haƙura, to Allah mai iko ne ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, mu sa su a cikin Fatiha. Akwai waɗanda suna asibitin a kwance, fure hannun Allah, idan za su rasu ne Allah ya karɓi su cikin imani. Akwai masu bashi, akwai masu baƙin ciki, akwai masu wata damuwa, mai musu addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya. A bisirrul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا
ذكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah yana magana da Annabi Muhammad, yana gaya maka zalika, duk wannan labarin Annabi Musa da Fir'aunu da labarin sanda da labarin bokaye, na qussu alayka min anba'ir rusuli. Allah ce Muhammadu, ni nake baka labarin annabawa na. Ma qad sabaq, wanda abin ya riga ya wuce. Aga Qur'ani ya ba mu labarin Annabi Adamu, yanzu muke maganar Qur'ani. Alƙur'ani ya gaya mana Annabi Adamu yana cikin gidan aljanna. Fa asa Adamu rabbahu fagawa ko fa akala minha, ba a nan duniya ba ne. Qur'ani yana baka labarin jiya, jiyan irin ta lahira, jiyan lahira. Annabi Adamu yana gidan aljanna, bai ma san duniya ba balle ya faɗo. Amma Allah sai Alƙur'ani ya baka labarin aljannar, kuma sai ya ce sai baka labarin sakkowarsa duniya.
Ba wai an koro shi ba, Allah bai taɓa koro annabi ba. A'a, ya ce ya taho don Allah yana son yi wani abu na kun fa ya kunu. Ma karasa ba, wa qad atinaka min ladunna dhikra. Allah ya ce Muhammadu, na baka alqur'ani. To, ka ji wata sabuwa da aka yi wannan, Allah sai ya girmama manzon Allah, ya ce Muhammadu, na baka zikiran, ambato shine mai kyau, alqur'ani. To mun aji labarin Annabi Musa, Allah yana girmama Annabi Muhammadu da alqur'ani. Mai ya ce?
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة
wuzra. Man a'rada anhu, wanda duk ya bijire ga alqur'ani, kamar da qur'ani baya, fa innahu yahmil yawmal qiyamati wuzran, zaka ɗauki wani nauyi, nauyinka da nauyin wanda ka hallakar, nauyinka da nauyin wanda ka hallakar in alƙiyama ta tsaya. Wani zo mu je shan giya, wani zo mu je neman mata, wani zo mu je kaza, wani zo mu je mu yi kaza, wani zo mu je mu yi kaza. To za ka ɗauki wannan nauyin, kuma za ka ɗauki nauyin wanda ka sababin halakarsa. Alƙiyama in ta tsaya, al'akhillau, abokan gaba, yawma izin ba'aduhum li ba'adin aduwwun illa almuttaqina. Abokan yawon sabo an haɗa a wuta, wani eh, Allah ya tsine maka. Ya ce, "Ah, mene Allah kai ma ya tsine maka? Ba wanda ya ja ni zuwa azabar Allah nan in ba kai ba. Kai ka ja ni azabar Allah." Ce da na ja ka sai da na baka abin duniya, ba kuɗi na baka ba. Wani Allah ya tsine ma, kai ka sa na kashe wani. Wani Allah ya la'ance ka, kai ne ka sa na make wani. Wani Allah ya la'ance ka, kai ne ka sa. Al'akhillau kenan, abokan ga abokan sabo a lahira suke wannan jayayya. Sai mutanen Allah su suna can fi sidirin mahadudin wa ɗalhin mai wa zillin wa ma'in. Haba malam, Allah ka samu a cikinsu. To zai ɗauki nauyin laifin da ya yi da laifin wanda ya halakar. Mai kuma?
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة
himla. Khalidina fi, suna masu dawwama cikin wuta. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Kaico wannan nauyi da suka ɗauka na zunubai, maimakon su hau kan shiriya ta kai su gidan aljanna, walaika ala hudan min rabbihim, sai nauyi ya ɗauke su. Kullum muna wa mutane misali, mu dinga hattara, muna hankali, mu dinga yin istighfari, kada mu zama wawan mai jaki. Wawan mai jaki ya je gona da jaki, ya gyara dawarsa da masara da kayan amfanin gona. Maimakon ya ɗora wa jakin, sai ya ɗora a kansa, kuma sai ya hau kan jakin. Wanda yake kan jakin ne jaki ko ku jakin ne jaki? Sai mu auna. Maimakon ka ɗau kayan ka ɗora kan jakin kuma ka hau ku taho gida, sai ka ɗora a ka da nauyi da kyar, kuma sai ka hau kan jaki. Kai ne jakin ko jakin ne jakin? Ina tsammanin da wanda ya hau shi ne jakin, don baka more ba. Wasa alahum yawmal qiyamati himla. Kai co ranar alƙiyama a ce mutum ya ɗau irin wannan kayan laifuka. Mai ya ce gaba?
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ
zurqa. Yawma yunfakhu fi suri, ba su labari Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ran da za a yi busa ta ranar alƙiyama. Busa guda uku ce. Akwai busa ta mutuwa gaba ɗaya. Allah zai ce mala'ikan mutuwa, A karɓo ran dukkanin bayi, kowa zai mutu. Allah ce saurawa shi ya Ubangiji, Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, sai bawanka ni. Allah ce su masu mutu. Mala'ikan mutuwa waye rage? Ce ya Ubangiji, sai ni bawanka raunanna. Allah ce mala'ikan mutuwa, baka ji zance na ba? Kullu nafsin, kowace rai sai an ɗanɗana mata ɗacin mutuwa, kai ma tafi ka mutu. Allah ce ina
كلمتان حبيبتان.